Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 48. Kalisa ta ce, "Za ka dinga zuwa kamar sanda muke wancan ɗaya apartment ɗina?" Yi murmushi yana kallon ƙwayar idon ta ya ce, "Tabbas, ko me kike buƙata, Halisa?" Sosai ta ji hankalinta ya kwanta, cikin sanyin murya ta ce, "To, na gode." Ya ce, "Lokacin sallah ya kusa, za mu iya tafiya gida yanzu." Ta ce, "To, bari in ɗauko jakata." Gyaɗa mata kai yi, ta buɗe motar ta sauka. Ya bi ta da kallo har ta shiga apartment ɗin. Bayan wasu ‘yan mintuna sai ga ta fito daga gidan da handbag ɗinta da waya. Ta shiga motar ta rufe tana kallon sa, ta ga kallon ta yake. Kalisan na zaune a ɗakin ta wajen ƙarfe 8:30 na dare, suna WhatsApp call da Anti Farida. Gaba ɗaya jikinta a sanye yake. Ga faɗuwar da gabanta yake ta yi jin abin da Anti Farida ke gaya mata. Labarin biyo ta da Abdul ya sabon apartment ɗinta da kuma cikin makaranta take ba Anti Farida. A nan ne Anti Farida ke sanar mata ai ya je Marina ma ya fara girga satattakin da suka gabata. Kawai gaya mata ne bata yi ba dan ba ta son ɗaga mata hankali. Cikin sanyi murya Kalisa ta ce, "To anti, ya aka yi san ina Amerika ne?" Anti Farida ta ce, "In kin tambaye ni, ni in tambayi wa Kalisa. Ilan ko bincike ya unguwan aka gaya masa. Kin san babu abin da 'yan unguwan nan ba za su yi ba akan kuɗi. Dama kuma ga tsegumi ya musu yawa. Ilan shi ma ya ga hoton ki da wannan mutumin da ya ɗora ki a Instagram." Kalisa kamar za ta yi kuka ta ce, "To me yake so kuma a gona, anti, da yake bibiya ta ne?" Anti Farida ta ce, "Mutumin da yana zuwa cewa ya mai da auren ku? Allah ya so ne na ta zo ranan, sai abin da ta manta ne bata gaya masa ba. Ta kusa tara masa 'yan unguwa. Kuma ta ce aikin gama iddarsa tun wani shekara. In ma yau ya farka daga bacci tun sanda ya sake ki, to ya je ya duba kalanda. Ya ga wata nawa da ya yi sakin." Ni na ta tsalle sa tas. Ni ai shi yasa hankali na bai wani tashi ba. Da dai baki idar da iddansa ba ne shine babban tashin hankalin mu gaba ɗaya. Amma da yake baki da haƙƙinsa, aikin ga Allah ya kaɗa hankalinsa sai bayan da kika gama ya waiwayo ki. Ina sake zuwa inda yake, ki kira masa hukumar ƙasar kawai su ja miki layi da shi. Kalisar dai ta kasa cewa komai, Anti Farida ta ce, "Dama in kika ga ya haƙura da bibiyar ki, ai sai in wani auren kika yi, tunda babu tsoron Allah a ransa. Ban taɓa ganin mara kunya ma irinsa ba. Babu kunya babu tsoron Allah fa. Ya zo ya maraice ce ma babanki wai ya mai da ki. Ya zo gidan nan ya fi so 10 wallahi. To Allah na tuba, ko da a ce baki gama iddarsa ba da ba sai dai mu maka sa a kotu ba akan ki koma gidansa. Shi dan iska danginsa matsiyata marasa mutunci." Kalisa ta ji hawaye ya cika idanta, ta ce, "To anti, ni tsoro nake yi kai ya sake cewa zai ɗauke ni. Ke ma kin san halin safa." Anti Farida ta ce, "A American zai ɗauke ki saboda ba shi da saiti?" Kalisa da ta yi shiru gabanta na faɗuwa, don har yanzu bata mance yadda aka ɗauke ta aka kai masa ita ba. Tunanin hakan ya saka hawaye ya fara zuba a idanta. Anti Farida ta ce, "Yanzu dai ki kwantar da hankali ki tunda kin ce jarabawa za ku fara. Su Junaid ma ba za su bari ya cutar da ke ba, insha Allah. Ki ta addu'a kina neman tsari daga sharrinsa. Insha Allah Allah zai kare ki." Kalisa ta gida mata kai cikin sanyin murya ta ce, "To anti." A haka suka yi sallah da Anti Farida tana goge hawayen da yake tsaya mata. Kiran Safiya ne ya shigo wayarta, ta picking ta kai kunne. Safiya ta ce, "Kalisa, kin san wayar ringing ɗin bell ɗazu kuwa?" So sai gaban Kalisa ta faɗi tun kan Safiya ta gaya mata. Safiya ta yi wani dariya har da ƙyaƙyatawa ta ce, "Wallahi shine in gaya miki. Abdul ne ba wani ba. Gashi nan an duba kyamara na gansa. To da na buɗe ƙofar uwar me zai yi min ne? Wato ban taɓa ganin ɗan iska mara aikin yi kamar sa ba. Ki ji har ya ɗauki tun inda nake saboda rashin aikin yi. To me zai yi min Allah bai yi min ba?" Cikin rawar murya Kalisa ta ce, "Kin dai ga abin da nake gudu ko? Wallahi da baki kula sa ba, Safiya. Ba kowa ake musayi yawo da shi ba." Safiya ta ce, "Wallahi ba abin da ya isa yi min da izinin Allah. Shi kuma yayi Musti idan ya gama bambamin faɗan da yake yana cewa ina ɗauko masa magana a ƙasar nan. Sai ya ɗauke ni mu tafi mu kai wa 'yan sanda report. Sai an gano Abdul duk inda yake, ya faɗi abin da ya zo yi a apartment ɗin mu wallahi." Tana kaiwa nan ta katse wayarta. Knocking ɗin ƙofar ɗakin Kalisa ta ji ana yi. Ta juya ta kalli ƙofar, Hassanan zuciyarta na bugawa. Ta miƙe ta ɗau hijab ɗin da ta saka, ta tafi ta buɗe ƙofar. Sauki idan da ta yi bayan sun haɗa ido, yana kallon ta da damuwa ganin hawaye a idanta. Ya ce, "Kuka kika yi, Halisa? Me faru?" Kamar jira take ta jingina a jikin ƙofar ɗakin ta fashe da kuka. Dama ta kwana 2 ba ta yi ba, nan da nan ta rikita sa a wajen. Juyawa je ya sauka downstairs, dan bai sanya abin da zuciyarsa ke tunzura shi a wannan lokacin. Ya san iya ci gaba da tsayuwa yana sauraron kukanta a wajen, case ɗin zai iya zama na daban. Sai da Kalisa ta ga ya sauka ƙasa, sannan ta daina kukan da take yi, har lokacin tana jingine da ƙofar tana goge idanta a hankali. Juyawa ta koma ɗakinta ta ɗau laptop ɗinta, ta zauna akan gado za ta yi karatun wani course ɗinsu. Amma ta kasa karatun, sai kuma ta yi tagumi tana kallon screen ɗin laptop ɗin babu ko kiftawa. Bayan wani lokaci ta maida laptop ɗin gefe, ta sauka daga kan gadon ta nufi ƙofa, ta fita daga ɗakin.
Tafiya take a hankali ta fara saukowa downstairs tana kallon sa. Zaune yake akan kujera, idansa a waya hannunsa. Ya juya yana kallon ta, jin takun tafiyarta. Har ta ƙaraso ƙarshen staircase ɗin, ta sunkuyar da kai ganin kallon da yake mata. Miƙewa ya nufe ta, ya ƙasa da murya ya ce, "Halisa." Ta ɗaga idanuwanta ta kalle sa, amma bata ce komai ba. Ya ce, "Me yasa yake kuka?" Kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta jingina da bango ta rungume hannunta ta ce, "Ba sai ka ce min in yi haƙuri ba, amma sai ka wani tafi." Murmushi ya ce, "To ai ban san da zan fara cewa ki haƙurin ba ne, ta yadda zaki gane da gaske nake baki haƙurin. Shi ya saka na tafi." Ita dai Khalisat kallon sa kawai take, can ta juya za ta bar wajen. Ya dakatar da ita ya ce, "Halisa." Bayan wasu 'yan sakanni ta juyo fuska a daure. Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Mu je falo in baki haƙurin to." Ta wani turo baki ta fara rungume hannunta. Yana murmushi ya juya ya koma falon. Sai kuma ta bi bayansa. Ya jira har ta ƙaraso ta zauna akan kujera, sannan ya zauna a saman kujera ya ɗan bar tazara a tsakaninsu. Yana facing ɗinta ya ƙasa da murya ya ce, "Yanzu gaya min, me yasa yake kuka, Halisa?" Ta soke idanta a hankali ta ce, "Na kasa fahimtar me yasa Abdul yake bibiya ta." Jiya ya shiru yana kallanta, babu ko kiftawa. Can ya ƙasa da muryar sai ya ce, "Amma mun gama maganar nan 'yan awanni ai, housemate. Na gaya miki zan takawa abin nan barki, na yi miki wannan alƙawarin. Kina gama jarabawa, idan mun koma Najeriya komai zai zo ƙarshe insha Allah." Muryar tana rawa ta ce, "To me yasa ba yanzu ba? Ai ba zai daina bi na ba. Sannan ina son in mai da hankali in yi karatu na." Jiya shiru yana kallanta, ya sauke idonsa cikin tausasa muryar sai ya ce, "Kin tabbata kina buƙata yanzu?" Ta gyaɗa masa kai cike da rudani. Ta ce, "Ya fa je har gidanmu a can Kano ba zai irgu ba. Sannan da muna gidan Safiya, sai da ya je gidan fa ya danna bell ya tafi da sauri." Jiya daga idanuwansa yana kallon ta da mamaki ya ce, "Da gaske?" Ta ce masa ta ce, "Anti Farida ta gaya min yana ta zuwa gidanmu. Please kawai mu sanarwa da jami'an tsaro don ya fita daga hanyata. Ni wallahi tsoronsa nake ji, ba abin da ba zai iya yi ba." Jiya ya shiru na wasu 'yan mintuna, sai kuma ya ɗaga kai suka haɗa ido don kallonsa da ke. Ita ta fara ɗauke idonta. Har zai kamo hannunta sai kuma bai yakan ba. Ya fara ƙoƙarin ƙara ba da tazara a tsakaninsu. Ya ƙasa da murya ya ce, "Kina so ki aure, Khalisat?" Shiru Khalisat ta tana kallon sa babu ko kiftawa. Dan tambayar tasa ta zo mata a bazata. Shi dai kallon ta kawai yake yana jiran amsar ta. A hankali ta ce, "Aure kuma?" Jiya ce, "Eh." Tana son tambayar sa aure da wa? Amma ta kasa. Dandanan jikinta yayi sanyi. Dan babu inda tunaninta ya tafi sai ko yana da wanda zai haɗa ta aure da shi. Yana magana a hankali ya ce, "Aure ne kawai zai sa ya haƙura ya daina bibiyar ki, Halisa. In kuma ba haka ba, ba zai haƙura ba. Ko da an haɗa shi da hukuma zai kawai canja salansa ne." Hawaye ta ji ya fara taruwa a idanta. Sai ta da na sanin sakowa ma da ta yi ta same sa a falon. Gilan da bai gaya mata wannan maganan ba. Ganin hawaye a idanta cikin sanyi ya ce, "Baki shirya auren ba ko, housemate?" Kin ce masa komai Khalisat ta yi, tana ƙoƙarin ganin bata fashe da kuka ba a wajen. Ta rasa me ya saka ta ji zuciyarta ta karye da jin farcinsa. Ko saboda ba abin da take tsammani ba ne ko take so ya gaya mata. Jiya sauke idansa daga kallanta bayan wasu 'yan sakanni ya ce, "To ki haƙuri, da na sani ban kawo maganan nan ba. Maybe kina da wani plan ɗin saɓanin auren. Ko?" Ita dai bata ce komai ba, tana goge hawayen da yake sintiri a fuskarta. Ya jinginar da kansa da kujera bai sake cewa komai ba. Ta yi ƙarfin halin cewa, "Ai baka ce min da wanda zan yi auren ba." Ya girgiza mata kai still ba tare da ya kalle ta bai ce, "A'a, na ga ba aure ba ne plan ɗinki na gaba. Ki yi haƙuri da na zo da wannan shawarar. Kawai ina ganin kamar hakan kaɗai ne mafita. Ki yi haƙuri." Tana girgiza masa kai still tana ƙoƙarin kar ta ga ta fashe da kuka. Ta ce, "Ni ba da wani plan wallahi, kawai buri na Abdul ya fita daga rayuwata, ya ƙyale ni. Duk wani abin da zai tabbatar da hakan zan iya yi da dukkan zuciyata, in dai har zai fita daga harkata." Jiya ya kalle ta a hankali ya ce, "To na ce aure kin fara kuka ai, housemate." Ta girgiza masa kai ta ce, "In hakan ne best solution zan karɓa, kawai dai ban san da wanda zaka haɗa ni ba ne." Jiya dai kallon ta kawai yake yi amma ya kasa cewa komai. Ita ko sai goge hawayenta take yi ba tare da ta kalle shi ba. Ya kasa da murya ya ce, "Ban sani ba ko ba za ki karɓi wanda zan haɗa ki da shi ba, Halisa. Ba zan so in yi miki dole ba ko kuma nauyi na ya saka ki amince bayan ke ba hakan kike so ba a ranki." Khalisat ta girgiza masa kai cikin ƙarfin hali ta ce, "A'a, ba zan yi ba. Ba zan ki karɓa ba in dai har zaɓin ka ne. Na san kuma ba za ka yi min zaɓi da ba na gari ba." Magana take yi amma Allah ya sani ƙarfin hali kawai take yi. Gaba ɗaya zuciyarta ta karye a can ciki kuma ba za ta iya cewa ga dalili ba. Jede bai fasa kallon ta ba, yana tunanin abin da zai faɗa da kuma yadda za ta ɗauke shi. Jin shirin nasa yayi yawa, ta ɗaga idanuwanta da har sun fara ja suka haɗa ido. Kamar mai raɗa ya ce, "Za ki iya aure na, Halisa?" Kalmarsa sai da ta ɗauke mata numfashinta na 'yan sakanni. Gaba ɗaya ta ji jinin jikinta ya daina gudanawa. Ta kasa daina kallonsa da idanu buɗe, shi ma kallon da yake babu ko kiftawa kamar yadda take kallonsa.
Sun ɗauki kusan sakanni 30 suna kallon juna. Da sauri ta ɗauke nata idon daga idonsa, zuciyarta na bugawa. Cikin dabara ta fara ƙoƙarin miƙewa za ta bar masa falon. Yana gano abin da za ta yi, saurin riƙe hijab ɗinta. Yana kallon ta, murya can ƙasa ya ce, "Ba inda zaki je ba tare da kin ban amsa ba, Halisa." Boye fuskar ta jikin kujera da sauri, ta yadda su haɗa ido. Tana jin kamar ta nitse cikin kujera. Tare da bata ji irin wannan kunyan da take ji a yanzu ba. Yana kallon ta ya ce, "Halisa." Ta ki dago kanta, tana ƙara shigewa cikin kujerar ta ce, "Mm." Yi ƙasa da murya ya ce, "Ki kalle ni please." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni ba zan iya ba." Gaba ɗaya ta gama narkar da shi a wajen. Ya duka gabanta yana kallon ta kamar mai raɗa ya ce, "Please ki ce wani abu, Halisa. Ina son in ji daga gare ki, ki ce wani abu." Khalisat da ta ƙi yadda ta ɗago kai su haɗa ido da shi. Ba za ta iya bayyana yadda take ji ba a wannan lokacin. A hankali ya ce, "To tashi ki je ki kwanta, sai da safe. I love you so much." Sake gigita ta yi da kalamansa, ta fara ƙoƙarin miƙewa daga kan kujerar, tana rufe fuskarta da hijab ɗin jikinta. Saboda saurin da take tafi wajen ta take dogon hijab ɗin jikinta. Ƙiris ya rage ta faɗi, har zai riƙo ta kawai ya hana kansa yin haka. Ta daidaita tsayuwarta cikin ƙiftawar ido har ta isa staircase. Ta wuce sama da sauri ta shiga ɗakinta. Ta kulle ƙofa, ta jingina jikin ƙofar tana sauke ajiyar zuciya kamar wacce ta yi tseren gudu. Dan ranar Khalisat ba ta yi baccin kirki ba, ba za ta iya bayyana yanayin da take ciki ba. Da gari ya waye har ƙarfe 11 na safe ta kasa sauka downstairs. Gashi ƙarfe 8 suke da class rana. Hatta gaji da kiran da Safiya ke ta doka mata tun ɗazu. Da sauri ta juya jin ana knocking ƙofar ɗakinta. Ta kasa tashi ta buɗe ƙofar. Ita kanta bata san kunyanta ya kai haka ba sai yanzu. Da kyar ta miƙe jin an sake knocking ƙofar. Ta ɗauki lanta ta yafa kamar sabuwar amarya, ta ƙarasa bakin ƙofar. Nan ma sai da ta tsaya na kusan sakanni 30 kafin ta yi ƙarfin halin buɗe ƙofar kanta a sunkuye. Yana tsaye bakin ƙofar, a hankali ya ce, "Good morning, housemate." Still bata kalle shi ba, cikin sanyin murya ta ce, "Ina kwana?" Ya ce, "Lafiya lau. Baki da lectures ne?" Kanta ƙasa ta ce, "Ina da shi." Shi dai kallon ta kawai yake yi, ganin wani sabon kunyarsa da ta tsara kuma. Ya ɗan yi murmushi ya miƙa mata ƙaramin tray ɗin hannunsa, ya ce, "Ungo. Idan kin gama sai in dropping ɗinki a school ɗin." Iya abin da yake miƙa mata kawai ta ɗan kalla, sannan ta amsa. Shi dai kallon ta kawai yake, ta juya ta koma cikin ɗakin sannan ta kulle ƙofar. Hot chocolate da cookies ta gani a saman tray ɗin. Ta zauna a saman carpet ɗin ɗakin da breakfast ɗin a gabanta. Bayan Khalisat ta gama, sai da ya kira wayarta. Sannan dai ta ƙarasa shirinta, ta ɗau handbag ɗinta da tray ɗin breakfast ɗinta. Ta sauka downstairs. Yana zaune a falo ta same sa, kanta a ƙasa ta wuce kicin. Ya bi ta da kallo bayan ta wanke kayan. Ta fito daga kicin ɗin. Ta tsaya a bayan kujera tana wasa da ‘yan yatsunta, a hankali ta ce, "Na gama." Mikewa ya ɗau kullum mota sai ce, "Ok, mu je." Ƙofa ta nufa yana fiye da ita a baya. Za ta buɗe ƙofar ta ji a buɗe yake, ta fita, sannan shi ma ya fita. Ya tafi garage, ta jira sai ya kulle apartment ɗin. Kamar kullum shi ya buɗe mata ƙofar motar bayan ta shiga ya kulle, sannan ya zagaya ya shiga driver seat ya tada motar ya fara reverse. Sai da suka ɗau hanya ya ce, "Mu raka baban airport yau da safe. Na san ƙilan bacci yake lokacin da na fita." A hankali Kalisa ta ce, "Ya koma Najeriya kenan?" Jay ya ce, "Eh, insha Allah." Kalisa ta ce, "To, Allah ya kai su lafiya." Jay ya ce, "Amin." Duk wani maganar da suke yi ta ƙi yadda ta kalle sa, balle har sa da ido. Ya ɗan yi murmushi kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ƙasa da murya ya ce, "Ko sai mun yi auren zan cire miki wannan kunyan naki." Wani sabon kunyan ne ya ƙara lulluɓe ta a motar, ta kau da kanta kamar za ta yi kuka ta ce, "Ni dai ba na so." Ina murmushi ya gyaɗa kai ya ce, "Za ki bayani." Gaba ɗaya Kalisa ta ji ta takura a cikin motar. Allah Allah take su isa makaranta ta sauka. Shi dai lokaci bayan lokaci yake kallanta, yana ƙara yabawa irin kunyarta. Can dai murmushi yana gyaɗa kai. Suna isa makarantar bayan yayi parking, Kalisa ta buɗe motar. A hankali ya ce, "Halisa." Bata fita ba, amma kuma bata kalle sa ba. Tana dai jiran jin abin da zai ce. Ta ji ya ce, "To kalle ni mana." Ta girgiza masa kai still tana kallon waje. Yi ƙasa da murya ya ce, "Please." Ta ce ta ce, "Ba zan iya ba." Ya ce, "Please." Shiru tai tana jin kamar ya haɗa ta da wani gagarumin aiki kallonsa da ta ce yayi. Da gasken gaske kunyarsa take ji yanzu. A hankali ta ce, "Don Allah na yi latti fa." Ya ce, "To me saka ba za ki kalle ni ba?" Cikin sanyin murya ta ce, "Zan kalle ka an jima." Ya ce, "A'a, ni yanzu nake so." Shiru tai tana ɗan murmushi tana kallon wajen motar. Shi dai kallon ta kawai yake yi. Sai da ta tattaro ƙarfin gwiwa ta sannan ta dake ta ɗan juya a hankali ta kalle sa, suka haɗa ido. Ba abin da ta gani illa soyayya ta a cikin ƙwayar idansa. Sai yanzu ta ƙara fahimta irin kallon da yake mata tun bayan dawowarsa daga Najeriya. Kallon so ne tsantsa yake mata. Ya kashe mata ido ɗaya yana murmushi. Ya ce, "I love you." Ta rufe fuskarta da mayafinta da sauri, sai kuma ta buɗe mota cikin hanzari ta sauka.
Ta kulle ba tare ta juyo ba ta bar wajen, ya bi ta da kallo. Jay na zaune a cikin motar kusan mintuna 15 ya kasa tafiya. Nan ku tunanin inda Khalisat za ta zauna har ta gama exams ɗin ta yake. Dan shi dai ya san yanzu ba zai iya zama a gida ɗaya tare da ita ba. Ba zai iya ba. A sanda suka zauna gida ɗaya, ba shi da wani feelings a kanta. Ganin ta yake normal 'yar hayan da suke zaune gida ɗaya. Ba wani abu bayan haka. Babu komai game da ita a ransa, amma sanda suka yi karan batta da Abdullahi apartment ɗin. Kawai da yana yi mata kirki ne da kyautatawa a matsayinta na housemate, sannan kuma matsayinta na 'yar uwarsa musulma 'yan Najeriya. Kowa san da ya biya mata kuɗin jirgi ta je duba ummanta, ya yi hakan ne kawai saboda shi ya san girman mahaifiya, don baya wasa da tasa. Amma bayan abubuwan da suka faru tsakaninta da Abdul ya mai da ita gidansu, daga lokacin ya fara jin wani abu game da ita. Shi kansa bai san ta yaya ba, amma ya fi tunanin tausayinta da ya saka a rai ne ya ja haka. Ba zai iya cewa ga yadda abubuwa suka faru ba, amma kwatsam ya ji ya faɗa cikin matsananciyar ƙaunarta tun a lokacin da suke exams ɗinsu. Yanzu kuma ba zai ce zai kai ta gidansu ta zauna ba, don baya fatan wani family member ɗinsu ya sake ganin ta a gida. Ya jinginar da kansa jikin kujerar motarsa, ya limshe idanunsa, saboda gaba ɗaya ya ruɗe. Ya san yanzu kan ba da ba ne. Ba zai kasa da zama da ita a apartment ɗaya daga shi sai ita a ciki ba. Tabbas ya san tana buƙatar kariyarsa daga tsohon mijinta, amma zuciyarsa ba za ta jure zama gida ɗaya da ita ba, don ya san lalle na ukunsu shedan zai zama. Kuma samun mata wani apartment ɗin shi ma ba zaɓi ba ne. Bude ido yayi, jin wayarsa tana vibrating, yana dubawa ya ga AJ ne yake kiransa. Picking call ɗin yayi kai kunne, kafin AJ ya ce komai ya ce, "Kana gida ne?" AJ ya ce, "Ka ga debit card ɗina?" J ya ce, "Tare muke amfani da card ɗin ne? Kana gida yanzu ne? Saboda ina buƙatar yi magana da kai, AJ." AJ da ke sauraron sa ya ce, "A game da me?" J ya sauke ɓoyayya ajiyar zuciya ya ce, "Ga nan zuwa gidan, kar ka fita ka jira ni." Yana faɗin haka ya katse wayar, ya tada mota sai kama hanyar gidansu. AJ yana cin strawberry ɗin da yake gefensa, idansa akan movie ɗin da ake yi a TV. J ya dinga kallon sa kafin ya fisge remote ɗin ya kashe TV. AJ ya juya ya kalle sai ya ce, "Wai kunne ke ji ko ido? Ina fa sauraron ka, Jawad." J ya ce, "Idan ba za ka bani hankalinka ba, zan bar falon nan. Tun ɗazu ina magana hankalinka yana wani waje daban? Me haka da Allah?" AJ ya taɓe baki, sai kuma ya juya yana kallon sa direct cikin idanu. Yana ci gaba da cin strawberry ɗinsa, ya ce, "Oya, yi sauri da Allah." Miƙewa J ya zai bar falon. AJ ya fusgo sai ya ce, "Kai matsala ta da kai kenan, banzar zuciya. Ba gashi ina sauraron ka ba?" J ya ce, "Kakkare na min hankali mana, malam." AJ da ya ci gaba da cin fruit ɗinsa ya ce, "Ka kashe tibin ai, ina jin ka." J ya koma ya zauna. Dan a zauna lafiya AJ ya mai da hankalinsa yana sauraron maganar da J ɗin yake yi masa. Can ya ɗan yi murmushi ya jawo grapes ɗin zai fara ci. Ya ce, "Abin mamaki, kawai kwatsam lokaci ɗaya ka ji cewa ba za ka iya zaman gida ɗaya da ita ba? To me yasa? Me dalilin ka? Da ba apartment ɗaya kake zaune da ita ba 'yan watannin da suka gabata? Ko ni ban san gida ɗaya kuke ba sai ranar da baka da lafiya. Me kuma ya canza ra'ayinka lokaci ɗaya?" J ya ce, "To yanzu ba zan zauna ba, period. In za ka kawo suggestion ɗin yadda za a yi ka kawo, ina sauraron ka." AJ ya ce, "Ai ni dalilin hakan nake son sani." J ya ce, "Ni dai babu ruwanka da dalilina, kawai solution nake nema. Kawai ka gaya min yadda kake ganin ya kamata a yi. Tunda kaga ba za mu sake kuskuren ajiye ta a gidan nan ba." AJ ya shiru kamar ba zai ce komai ba, can da ya ce, "Kai ɗin da ya kamata ka zauna a apartment ɗin tare da ita. Wannan shine kaɗai shawara a yanzu, tunda jarabawa za su fara. Ko da za a samu mata sabon apartment, definitely sai ya bi ta can ɗin ma, kamar yadda ya gano wannan. Da mun san haka da cikin makaranta muka biya mata accommodation ɗin duk dan saboda irin haka. Wannan wawi ya kauta ta mara hankali kuma ita za ta ƙara lalata lamarin idan aka ce ta je can gidansu ta zauna. Baya ga haka ma ba wanda yake buƙatar zaman takura a cikin garin nan." J ya sauke ajiyar zuciya bayan wani ɗan lokaci ya fuske remote ɗin da AJ ya ɗauka yana ƙoƙarin kunna TV. Alamar ya gama maganarsa. AJ ya ce, "Na baka solution ɗin da ka zo nema, ka bar ni in ci gaba da abin da nake yi." J ya ce, "Na gaya maka zama apartment ɗaya da ita ba option ba ne, AJ. Kaga kenan har yanzu babu solution." AJ ya ce, "Wai saboda kana gudun ka ci gaba da rungume ta ne ya saka ka kasa zama gida ɗaya da ita? To ai wannan normal ne a wajen ku, tunda iya runguma ce kawai." J ya dinga masa wani kallo. AJ ya murmushi yana gyara zama ya ce, "Ko kuma kawai ka kira gida a ɗaura muku auren. Ko ni sai na raka ka tare a can apartment ɗin kawai." J ya ce, "Me haka kake cewa?" AJ ya yi dariya yana shan grape ɗinsa, bai sake ce masa komai ba. J dai kallonsa kawai yake, can AJ ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Ko kuma kawai idan ƙanwar babarta tana da passport, kawai ka nema mata visa, idan Allah ya sa an bata sai ta zo ta zauna da ita har ta gama jarabawa." J ya shiru kamar mai nazarin abin da AJ ya ce. Bayan wasu 'yan sakanni ya ce, "Idan kuma ba bata visa ɗin da wuri ba fa? Sannan kafin a gama kammala komai, ka san zai ɗan ɗauki lokaci. Maybe kafin nan ma sun fara jarabawa." AJ ya ce, "To ni iya shawarar da zan iya badawa kenan. Ban san kuma yadda za ka yi ba."
Da Allah ka daina takura min da matsalolinka, please. Jay ce, "Me yasa to kai ba za ka zauna a apartment ɗin tare da ita ba har zuwa sanda kanwar mom ɗin nata za ta zo?" AJ ya ɗaga kai ya kalle sa, can ya ce, "Wa zai zauna a apartment ɗin?" A hankali Jay ya ce, "Kai mana." AJ ya aje fruit ɗin hannunsa ya ce, "Amma ka ma rena min hankali, Jay. Ni ne zan zauna da ita a apartment ɗin? Ga ni bodyguard ko? Ka ji abin da kake cewa. Kawai sai in koma apartment ɗinta in zauna a gidanta saboda ni bani da aikin yi. Inda gaske neman mai gadin ta kake yi, ka sa Salim ya koma apartment ɗin ya zauna mana. Tunda ya gama masters ɗinsa. Tunda tun asali zaman haɗaka take yi kafin ka santa a ƙasar nan. So yanzu ma za ta iya sharing da Salim a matsayin housemate ɗinta." Jay ya dinga kallon sa babu ko kiftawa. Har sai ya ji zafin abin da Jay ya ce, wai ya haɗa Khalisat da Salim a gida ɗaya. Duk da ba wai Salim na da wani mugun hali ba ne, amma ya ji haushin hakan sosai. Har Salim ɗin da bai masa komai ba sai da ya ji ya fara jin haushinsa a zuciya. Miƙewa ya fice daga falon kamar zai tashi sama. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 49. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.